Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko dai sunana Salisu Ibrahim. Ni ne dagacin Dakata a ƙaramar hukumar Nasarawa ta jihar Kano. Kuma an haife ni a ita Dakata ɗin a misalin 1952. Kuma na yi firamare a nan Dakata 1960 da 60 ma dai zuwa da 67. To daga ita firamaren na muka Allah ya sa na je wata makarantar gaba da firamare, ana ce mata Government College Keffi. Keffi a lokacin tana Benue Plateau, amma yanzu tana Nasarawa State. 1968. Sannan na gama 1972. To bacin na gama ita secondary school ɗin, sai Allah ya bani damar na shiga makarantar da ake cewa makarantar share fagen shiga jami'a, School of Basic Studies ta Ahmadu Bello University, 1970, a lokacin 1973. Yes. To da farko gaskiya da ɓangaren ma Abia ɗin aka tura ni. To daga baya a ƙarshe na dawo aka turo ni nan ɓangaren Imo, amma a lokacin daidai Imo State ne. To bacin na gama 1978 ɗin, sai na dawo nan jiha, sai na kama aiki da ma'aikatar gona ta jihar Kano. Shi gaskiya wani abin mamaki a wannan lokacin da zai, to tun ma muna shekarar mu ta ƙarshe a aikin digiri ɗin, muka nemi wannan aiki na ma'aikatar gidan gona. So tun ma kafin mu gama aka aiko mana da takardar ɗaukan aikin a wannan lokacin. Dan za a ga cewa offer ɗina ta temporary appointment ɗin, address ina ma Ɗan Fodiyo Hall na ABU Zaria aka rubuta. Sun ɗauka a lokacin na a can nake. So shine, so na fara dai aiki da gidan gona a matsayin livestock officer. So shine muke ta yi tun a wannan lokaci da 1978 ɗin nan. Na farko aka tura ni garin nan, Birnin Kudu. Akwai wasu gonaki wanda ake cross breeding ake, mene zan ce ne, ake dai improve, ake so a daɗa haɓaka dabbobi namu na nan da kuma cross breeding wanda ake sa na ƙasashen waje. To a wannan gonar ta Birnin Kudu a lokacin can aka tura ni na mataimakin shi shugaban. To bacin na yi shekara guda.
Wannan shine mataki na farko da aka fara.
Na fara aiki kenan. So bacin na gama, ko kuma ba wai na gama ba, daga nan shekara guda sai aka tura ni abinan Tiga, wata gona wacce gwamnatin jihar Kano ta karɓa daga wajen marigayi Alhaji Audu Bako, gonarsa da take Tiga. To ita ma gona ce da aka sa dabbobi, ake su ma kiwonsu ana haɓaka su. So shine sai aka tura ni a matsayin manaja. So ne wannan aiki har zuwa 1982. To da aka tura ni nan 1982, sai kuma aka yi min canjin zuwa aiki zuwa Gumel. A lokacin ba a Jigawa ba.
Ana haɗe Kano da Jigawa.
Kano ne, a lokacin Kano ne. So sai aka tura ni as still the farm manager. So a 1983 sai na nema cewa zan ƙaro karatu, zan yi masters.
ABU Zaria na yi applying, aka ɗauke ni. So shine na rubuta neman in service. So shine aka bani dama a 1984 na tafi yin masters ɗin a ABU Zaria. So na dawo 1986. So da na dawo 1986 shine sai aka sani in kula da gidan madara na nan Kano, wanda ake cewa a danna ko kun sani, ana ce masa Fulani, a nan Gyaɗi-Gyaɗi yake.
A lokacin ba mu zo ba.
Wanda da a yi hotar wata ya Fulani da ƙwarya.
Ƙwarya da sotan sani.
Yawwa.
Sai dai mu ga hoton.
Ok, Allah sarki. To ni da a lokacin nake in charge na wannan ɓangaren. To ana nan, ana nan, so sai aka ga cewa ya kamata ita, tunda harka ce ta kasuwanci, sai a ga ya kamata a tura wannan ɓangare ya koma ƙarƙashin investment, Kano State Investment and Property Limited. So shine sai ni kuma aka yi min canjin aiki zuwa nan Farm Center, nan ofishin gidan gona na Farm Center. Sai aka yi canjin ina zuwa in heading din wani ɓangare na da ake cewa animal production section. To na yi heading din wannan har zuwa wajen shekara da biyu ne ko uku a gurin. So sai aka canja ni zuwa wani ɓangaren kuma wanda ake kula da makiyaya da burtalai na su dabbobi. So kaga, so a wannan lokaci gaskiya su ita wannan hukuma ta ɗauko hanyar da za a warware wannan rigingimu na burtalai da makiyayu ɗin nan, ko kuma rigingimu tsakanin Fulani da manoma da Fulani. To unfortunately bata daɗe ba, sai aka rushe wannan hukuma, ba a cimma gaci ba. Amma da tun farko da suka fara a lokacin, gaskiya an ga mahimmancin abu, don saboda duk wani burtali da makiyaya, ko kuma duk wani burtali wanda akwai makiyayu a kansa, ita wannan hukuma ta zo nan Kano ta ɗauki abin nan nasu bayani a kansu. Saboda haka ta sa jami'ai tun daga farkon burtalin har zuwa ƙarshensa a cikin dai jihar Kano. Ana ma ba ma sa ido kawai ba, a rinka bi a gani a wani guri ne aka ci wannan burtali, ko kuma shi ita wannan makiyaya aka taɓa ta. To a wannan lokaci, saboda lokacin ana jin tsoron Buhari, in aka ji an ce ai hukumar Buhari ce, so nan da nan za a ga su manoma sun shiga taitayensu, kuma sun ma fita ma da ma noma suke sun bari. So a lokacin an fara tsarge burtalan suna za ga Fulani za su, unfortunately da ita hukumar aka rusa ta, so wannan abin ya kasa ci gaba saboda ba a da wannan karsashin da zan ce na wanda za a firgita ya tsorata mutane su ce ai hukumar Buhari ce, wanda zai sa su tsorata su daina shiga ko kuma su daina cin wannan burtalai ko makiyayu. So shi sa abin bai ci gaba ba. To ina dai aikin, so sai matsayin mai unguwa ya faɗo. Ni a gaskiya da tun farko ma ni bana sha'awar dagaci, amin, harkar sarauta, ban da wannan ra'ayi. So sai matsayin mai, saboda haka mahaifina sai Allah ya masa rasuwa alif ɗari tara da amin 2015, shekara 2015, amin, 2015. So shi kuma sai kenan sai Allah ya kaddara Aka naɗa ni na gaje shi.
Dagaci.
Eh, 2016.
Kuma ranka ya daɗe, Mu gashi mun ganka da tsagun 'yan Kano, wanda in an ga mutum da wannan sai a ce ɗan Kano.
Eh, ko ka taɓa yin wannan tambayar lokacin da kuka zo da haji da da wannan hajiya.
Allah ya taimake To wannan tsagun da na gani, mu mun gani sai mu ce to shi wannan cikakken Bakano ne.
Ito haka ne.
Wasu suna cewa akwai wani na daban. To ni na kasa gane, ranka ya daɗe, ƙara mana ƙarin bayani akan wannan.
To, shi wannan tsage da kike gani a fuskar mu, I don't know ko ka san waɗansu mutane, waɗansu jinsi da ake cewa Agalawa, wanda da su ne transporters ko fatake a da, lokacin da Turawa, kafin ma Turawa su zo. Kaga irin su asalinsu Agalawa ne. So su kuma su ne masu kuɗin Kano da. Duk wani mai kuɗi.
Har yanzu ba.
A wai ai akwai su wanda da sun yi yayin sun tafi. Ka gani, to su Sango Sarina, su wane ne a Agogo, dukkan su za ga Agalawa ne, kuma su ne masu irin suna cikin masu kuɗin Kano a wannan lokaci. So su ake kira Agalawa. Yawa, to suna da wannan tsage na nan uku da kuma nan guda shida da kunci.
Ranka ya daɗe, naka na menene?
Ah, ya ban gane ya na, to ba bayanin da nake ma ba kenan na cewa Agalawa
To amma kuma na sauran mutane da ake cewa bayan sarki da ake.
Eh, to ai su nan uku ne kawai a baki. Nan uku uku ne kuna ake musu, ba a yi musu.
Kai yanzu akwai ana.
Yawwa, akwai guda shida a nan da nan. Amma su kwa guda uku ne kawai bayan sarkin. Su guda uku ne kuna ake musu a baki. Eh, to abin da ya bambanta mu da su ke. Eh, wanda ake cewa bayan sarki. Gaskiya ne, kuma sai mu wa Allah godiya. Ta ƙasar Dakata tana cikin garuruwan dagatai wanda za ka an samu zaman lafiya.